Za mu miƙa wani saƙo zuwa ga kakanmu a Sheikh Tahir Uthman Bauchi. A kowa ya ji labarin abubuwan da suka faru shekaran jiya na cewa gwamnan jihar Kaduna Ahmad El Rufa'i ya tura jami'an tsaro sun kwashe ɗalibai daga cikin ɗaliban Ɗahir Uthman Bauchi, akan kila ko wata doka da ya shata musu ba su bi dokan nan ba, sanadiyar da ya sa wato aka kwashe yaran saboda matsala ta coronavirus. Ina ga ya ba da umarnin cewa a kulle makarantu ga baki ɗaya, har makarantu na allo. To kila shi shehi bai bi dokar da aka shata mishi ba, shi a dalilin da ya sa wato aka kwashe ɗalibai ne, almajirai ne ƙanana masu karatun Alƙur'ani. To amma sai dai wannan matsalar na ga su 'yan ɗariƙar Tijjaniya su ɗan juyar da ita zuwa ga wani gehe. Kuma gaskiya mu muna tare da gwamnati akan cewa a hana waton bara. Bara gaskiya bai cikin tsari na addinin Musulunci. To su abin da suka tuhume gwamna akan cewa ya hana karatun allo, kun ga wannan babu maganar tasu, babu insafi a ciki. Mu kira mu ga gwamna, iyaka dai ya ji tsoron Allah, yaran nan da ya kwasa ya ji tsoron Allah, kai ya bari a cutar da ko ɗaya daga cikin su. Wajibi ne a gare shi ya kare lafiyar su, ya kare jinanensu, kuma su samu kyakkyawan kulawa. Na ya magana da wani ɗan uwa a Kaduna, ya ce tsakani da Allah shi gwamna ya fi su gaskiya yadda labari ya zo min. Amma abin da a manufar gwamna na cewa waɗannan yaran za a mai da kowane ɗaya daga cikinsu gidan iyayensa, saboda gwamnatin Najeriya dama ta fito da cewa ta hana barace-barace. To da gwamnatin Najeriya ta ce za ta hana bara, to sai su waɗanda baran ya shafa suka ce gwamnatin Najeriya son ta kai ta hana karatun allo. Abin da ya kamata mutane su kula, bara daban, karatun allo daban. Akwai waɗanda su yi karatun allo amma ba su taɓa duka kwano ba, suka je gidaje wajen cewa a taimaka musu. Asali shi bara tsakani da Allah haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da al'umma ta yi akan yin bara. Hasali ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku ga waɗanda ke barace barace sun tashi ra'ar kyama duk sun ce namun su. Za ka ga baki ɗaya babu naman huska, babu naman jiki, ga baki ɗaya komi ya ƙare. Hakan kuma hadisi ne ingantacce. To abin da ya kamata su malaman nan waɗanda suke da ɗalibai almajirai waɗanda suke tura su su yi bara, to ya kamata su kashe wannan barar. Duk wanda zai kawo yaron shi a mai karatu na allo, to su sa doka ko wani uba wajibi ne a gare shi ya ba yaron nan abin da zai ci da abin da zai sa da abin da zai sha da abin da zai sa mata wahi kai ne. Sai ka ga wani almajiri, jama'a, kamar wanda aka ɗauko cikin kwata, ga ƙazuwa, ga datti, ga sura ya tara, gashi gashi gashi, kuma a ce yana da uwa yana da uba amma babu kulawa. To kun ga abin da ya kamata kowace makarantu na almajiranci, duk baran da ake tura su yanzu a daina, kwata-kwata a daina tura su bara. Dole ne kai uba da ka kawo yaronka don a mai karatu, to dole ne ka yi sponsoring ɗin shi, ka kawo makaranta abin da za a ciyar da shi da abin da za a sha da shi. Ko kuma in su uwayen ba za su iya haka nan ba, to su malaman makarantun su sa wani abu wanda za a dinga biya duk wata duk wata. Dole ne uban yaro ya biya kuɗin nan da uban yaro zai biya, kuɗi ne wanda za a ciyar da yaron shi. Wallahi mafi yawa za ku ga almajiran nan da suke yawace yawace cikin gari, wallahi suna lallacewa. Kaga yaro ya yi shekara 2 a gari amma wallahi bai hizu biyu ba, ba zai iya karanta maka suratul Fatiha ba lafiyayyen karatu. Kaga yaro ya yi shekara 5 bai hizu 5 ba. Babu abin da suke in ba yawon raruka ba. Suna gindin wacce mai sai da abinci, suna gindin wacce mai sai da abinci. Mutane suna cin abinci sun kura musu idanu, ana ajewa za su wawashe. Sannan za ka gansu har gidan karuwai, za ka gansu mami mami inda aka sai da giya. Kaga yaro an koya mai shan giya. Almajiri nawa ya zama mazinaci? Almajiri nawa ya zama ɗan luwaɗi? Saboda an kawo shi karatu ba a kula da tarbiyya ce ba. To kun ga wannan manuwa ta gwamnatin Najeriya a hana barace-barace, wannan manuwa ce mai kyawu jama'a. Manuwa ce wadda ba ta ci karo da Qur'ani ba, ba ta ci karo da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Sannan akwai ban mamaki su uwaye, kaga uba ya kawo ɗan ɗan shi, wallahi kamar beso ne. Kaga ɗan ƙaramin yaro Ɗan shekara 9 wai an kawo shi wai bara yake, wai bara yake. Karatun da ya kamata ya samu ba shi ya samu ba. Don haka waɗannan matsalolin, jama'a, sai an gyara su tsakani da Allah. Wannan barace-baracen da ake yi ba abu ne mai kyawu, bai cikin koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka Allah ta'ala shi ba su ikon gyarawa. Za mu shiga karatu mu insha Allah.